A da can Izala sun yi ta ƙoƙarin nuna wa mutane cewa ita su sallolin nan biyar suna da lokuta ne da suke tafiya tare da tafiyar rana. Aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqil layl. Tafiyar rana ba agogo ba. Saboda haka akwai lokacin da za su lokacin suke caccanzawa, ba tsaye lokacin yake cak guri guda ba. Shi yasa da Izala ta zo ta yi fada da tsayar da sallar menene, sallar azhar ƙarfe 2. Shi yana iya kasancewa kafin 2, dan bana jin ma akwai gaba ɗaya duk tafiyar rana babu inda sallar azhar abin nan muktarinta yake fara da ƙarfe 2, babu shi. Ba wani lokaci da ake zuwa wani yanayi a ce an zo wani lailanci da sallah ba ta shiga sai 2 ta yi, babu shi. Saboda haka sallah tana iya ana samun zawali a lokuta daban-daban. Wani lokaci 12 da 'yan mintuna, 12 da minti 20, 25 sai kaga zawali yayi. Wani lokaci a kai da rabi, kuma wani lokaci ta karuwa har a kai 1, wani lokaci a wuce 1. Ita ma la'asar wani lokaci sai kaga cewa 3:30 ba ta yi ba an sa shigowar la'asar. Wani lokaci sai kaga 3:30 da minti 5, 3:40. Wani lokaci kuma sai kaga sai 4 da minti 1, 2 sannan la'asar ta shigo. To da aka yi ƙoƙarin a gyara wa mutane waccan fahimtar, sai kuma wasu daga cikin mu da muke gyara wa mutane ɗin, mu sunna ɗin, sai muka dawo da sallar sai muka kafe ta a wani lokaci shi ma guda ɗaya. Saboda haka wani gurin in ba ɗaya ta yi ba to babu yadda za a yi sallah, sai ɗayan nan ta yi, ko kuma a'a sai 1:30 ta yi. Akwai masallatan da in 1:30 nan ba ta yi ba duk ƙwaƙwarka ba za su yi sallah ba. To babu bambanci tsakaninsa shi wannan da na biyu ƙarfe 2, ban ga bambancin su ba. Yadda wancan ya kafe ta ya yi mata turke a ƙarfe 2, kai ma ka kafe ta a ƙarfe 1:30. Wanda kuma ba haka ba ne, a wasu lokuta ƙarfe 1:30 an yi wajen awa 1 da gama sallah ma da shigar sallar abin nan. To wasu kuma sai kaga cewa 4 saura kwata an kira sallah, 4 an tada sallah, tare da cewa akwai wasu lokutan da 4 saura kwatan lokacin bai shiga ba. Ba mu daɗe da wuce lokacin da sallah sai ta kai 4 da wasu 'yan mintuna ba shigowa sallar la'asar. Amma akwai wasu masallatan da wai su sun ajiye abin 4 suke sallar la'asar da'ima. To 4 saura kwata za su kira sallah 4. Akwai sanda na je wani masallaci lokacin bai shiga ba sai na ji ladan yana kiran sallah. Na ce to ai lokaci bai yi ba, da akwai saura wajen minti 15 nan gaba. Sai wani daga cikin masu tsayawa su faɗakar a masallacin, mai faɗakarwa ba wai wanda yake a'a, mai faɗakarwa sai ce ai ba za mu tayar ba sai hudun tayi, sai hudun tayi. Shi bai san cewa shi kiran sallah ba a yin shi ba sai lokacin yayi. Sallar asuba ce take da kiran sallah guda biyu, ɗaya kafin lokaci da 'yan mintuna, ɗaya kuma lokaci ya shiga. Amma duk sauran salloli kiran sallar su ana yin su ne yayin da sallar ta so, domin al'ilam ne bi dukhulil waqti, shine kiran sallah. Al'ilam bi dukhulil waqti, sanar da mutane cewa lokaci yayi. Nace da shi inda matsalar take, dara kai masallacin ka sai 4 zaka tayar da sallah, sai ka tabbata lokacin yayi, amma ka kira sallah kafin lokacin. Kakka manta akwai mata a gida wanda wannan za su saurara kiran sallah su tashi su yi sallah. Akwai mace mai himma da zarar ta ji kiran sallah shikenan za ta bar duk abin da take ta tsaya ta yi sallah. Kaga ka sa ta yi sallah kafin lokaci, ita ba kai take jira ta bi sallah ba, bare ka ce ai sai hudun za ku yi. Akwai marasa lafiya, wataƙila akwai tsofaffi, akwai waɗanda suna da uzurin da ba za su zo masallaci ba, suna amfani da kiran sallah ne su gane cewa lokacin sallah yi. Ita kuma sallah ko da kabbara harama kaɗai ka aukar ba a cikin lokacinta ba, sauran rako'in gaba ɗaya ko sauran rukunan duk ka aukar da su a cikin lokaci, to ba ta yi ba. Yayin da mutum ya tsaya lokaci bai shiga ba da 'yan sakanni, sai ya yi kabbara harama, yana yin kabbara harama kuma lokacin sai ya shigo, ya yi karatun fatiha da waye da waye, sallarsa ba ta yi ba, saboda wannan rukunin bai auka a cikin lokaci ba. To bare duka sallar ta auku a cikin lokacin da ba nata ba, ba ta karɓo ba. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta, farali ne mai lokaci. To duk wannan abu ne da ya kamata malamai su faɗakar kuma a riƙa ɗabbaka a masallatanmu.
A masallatanmu na suna a riƙa ɗabbaka wannan. Saboda haka a riƙa ganin cewa lokutan sallah suna ɗan canzawa, yau a ƙasa, gobe a yi sama. To sai a fahimci cewa to ana tafiya ne da lissafin kiran sallah, ba wai kawai da agogon bature ake aiki a kafe kiran sallah a wani lokaci guda ɗaya. To wannan shi ma tambihi ne ya kamata, musamman masallatai, ina maimaita masallatanmu na sunna. Masallatan da ba a sunna, wannan sai dai mai fatan cewa su kwaikwaya su ma su zo su yi sunnar. Amma mu namun da muka ce sunnar ake, to a yi ta a aikace, ba a ɗau wani abu ba a bar wani abu. A udkhulu fi silmi kaffa, gaba ɗaya a shige cikin sunnar gaba ɗaya, ba a riƙa ɗauka ana zaɓa ba, wani kuma wani abun a tsaya akan gargajiya.